Wanda yau muna 6 ga watan 5 shekara ta 1443 a kalandar musulunci, wanda yau ɗin ita ce ranar 10 ga watan 12 shekara ta 2021. Abinda huɗuba za ta yi bayani shi ma maimaici ne akan abubuwan da aka saba ji. Idan Allah ya sa sun wuce, sai a nemo wani abun a yi magana a kai, amma ma dama ba su wuce ba, to su za mu yi ta maimaitawa har Allah ya sa a fahimta. Muna roƙon Allah ya sa a gane. Khutuba za ta yi bayani akan fitnatul khuruji alal Hakim shar'i, wato illa da fitinar zanga-zanga. Ana ganewa? Zanga-zanga ba ta da alkhairi ko kaɗan. Ta waye ga shugaba ba ya da alkhairi ko kaɗan. Mutane su haɗa kai su yi tawaye ga gwamnati ko shugaba ba shi da alkhairi ko kaɗan, ba alkhairi ba ne. Ko da suna hango romansa, to sharrin da ke biye da shi kuma yana da yawa. Shi yasa shari'ar musulunci ta hana mu zanga-zanga kamar yadda za mu ji. A matsayinmu na musulmi, mu an hana mu zanga-zanga. Inda za ka yi wannan addini, za ka yi ne da dokokinsa ko? To bari mu ji. Mu sani cewa babu wata ƙasa, musamman a yankinmu na Afirka, face akwai hannun Turawa da Yahudawa, maƙiya musulunci, maƙiya Annabi Muhammad. Ko a wace ƙasa akwai hannun Faransa, akwai hannun Ingila, akwai hannun ƙasashen Turai wajen haifar ma ƙasar da tashin hankali. A lokacin da ƙasa ta tsunduma cikin tashin hankali, kuna can kuna yaƙe-yaƙe, suna nan suna satan man fetur. Crude oil kuke cewa ko? Wani mai, wai sunan shi kenan. Suna nan suna sata. Abinda kake gani a Libya ana yaƙi suna sata da sauran wurare. Allah ka tsare mu. Yahudawa bala'i ne, suna cewa nahanul Yahudu, mu ne Yahudawa, lasna illa sadatal alam, ba kowa ba ne mu face shugabannin duniya, wa muharriki lifitani fihi, duk wata fitina da ke tashi a duniya mu ke ɗaga ta, mu ke biyo hanya da za mu tada fitina. Suka ce mu muke yi a cikin littafinsu. Ka duba Jewish conspiracy, takhdidat na Yahudu, suka ce duk wata fitina a duniya mu ke tayar da ita, mu ke ɗaukan nauyi. Idan ka ga fitina to mu ne. Allah ka tsare mu daga fitinarsu. Shi yasa sun yi wani take, yana da kyau musulmi ya san shi. Suka ce man za wa ma za yastati wa an yakhla quwwatan khafiyatan an arshiha. Yahudawa suka ce a gaya mana duk duniya wane ne kuma menene yake iya janye ƙarfin da muka sanya. Idan muka ɗauki wane muka mai da shi shugaban ƙasa na je ka na yi ka, yana tsananta wa talakawansa, yana tatsa kuɗinsu, yana bamu. Suka ce muna tambaya, wa yake iya cire shugaban nan akan kujera in ba mu ba? Ana ganewa? Wa zai iya zuwa ya cire shi? Ba a juyin mulki sai sun yadda, ba ka cin zaɓe sai sun yadda. Ana gane wannan? Duk wanda bai karatun gazawul fikiri ba, yaƙin ƙwaƙwalwa wanda ya fi yaƙin makami, gara a yaƙe ku da makami a karkashe ku, ya fi a yaƙi ƙwaƙwalwarku ku koma kuna zartar da abin da Yahudawa suka kawo muku harfan harfan. Ga Ƙur'ani cike da masallaci ga yacan. An fahimta ai? Ku yi ta karatu, kuna musabaka, kuna ƙiyamun laili, bai dame su ba. Sai radda za ku yi aiki da Alƙur'ani, to ran nan za ku gane ba ku isa ba, za ku gane ba ku ke mulki ba. Wannan shimfiɗa ce akan abin da huɗubar za ta yi magana. Mu an hana mu yin tawaye ga shugaba ba dan ba mu san abin da ake yi ba. Saboda me? Idan aka yi tawayen, makiya za su yi amfani da tawayen su cimma abin da suke so. Sai musulunci ya hana mu, ce ku yi haƙuri, kuma za mu ga sakamakon haƙurin. Allah ka zaunar da mu lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu.
Wanda Allah ya shirya da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirya shi. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta sai dai Allah. Lalle Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma ɗan aike ne na Allah. Allah daɗin tsira gare shi da sahabbansa da wanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, abin da ake cewa zalunci shine a ɗauki abu a ɗora ba inda ya dace ba. Wannan ana kiransa zalunci. Ana fahimta? A ɗauki abu a ɗora ba a wajensa ba, shi ake cewa zalunci. Idan kai haka ka zama azzalumi, in nai haka na zama azzalumi, duk wanda ya haka ya aikata mai zalunci. Ɗora abu ba inda ya dace ba. Idan aka ɗauko mutumin da bai cancanta ba aka ba shi muƙami, me ke faruwa? Wato anil ummatal wailat, al'umma za ta shiga uku. Ana ganewa? Al'umma za ta shiga uku. A ɗauko mutumin da ba likita ba a ce ya riƙa wa mutane magani, aiko duk wanda ya damƙa ya shiga uku. Eh? Wanda bai iya abu ba a ce ya zo ya yi shi, ko bai ma san shi ba a ce ya zo ya yi, to shi zai ji daɗi da shi da iyalansa, amma al'umma kuma za ta sha wuya. To ka ji karatun. Shi yasa yau da za ka tambayi kanka, wai a Najeriya akwai ministan tsaro? Idan aka ce eh, ka ce ina yake? A Najeriya akwai ministan tsaro kuwa? Akwai shi kuwa? In ka ce eh, a ina yake? Jama'a, kuna ganewa? Haƙƙin al'umma ne da suka baka amana, ya kai shugaban ƙasa, ka nemo ministan tsaro da ya dace ka sa shi don ya tsare rayukansu. Idan baka yi haka ba, baka sauke amanar da suka ɗora maka ba. Baka sauke amana ba, don mutane suna da babban buri akan shugaban ƙasa, cewa da zaran ya hau mulki za su samu sauƙi na cin mutunci da ake musu. Yau mutum nawa aka raba da gidansa, mutum nawa aka raba da iyalansa, mutum nawa aka, mutum nawa aka yi, mutum nawa aka yi. Sai ka tambaya, anya akwai ministan tsaro? Kwamandojin da suke jagorantar yaƙin nan, idan gazawarsu ta bayyana, shin ba a iya canja su koko gado ne koko dole ne? Ana fahimta? To abin da ake cewa zalunci shine a ɗauko mutumin da bai iya ba a ɗora shi. Idan aka ɗauko wanda bai san wutar lantarki ba, ko shekara 10 za a yi cikin duhu za ku zauna don bai santa ba. Kuma akwai masana a ƙasa. Idan aka ɗauko shugaban ayyuka wanda bai san ɓangaren ayyuka ba, haka nan za a zauna cikin matsala. Idan aka ɗauko wanda bai san harkar ilimi ba, haka za a zauna ilimin yana samun koma baya a kowane ɓangare. Yau babu wanda zai yadda a yi lodin jirgi ya shiga ciki, a ce ga wani mai tuƙin jirgi ɗan koyo ku shiga, kuma ya yadda ya shiga. Wallahi bai yadda, ba wanda zai yadda. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Gaskiya guda ɗaya ce, in mutum bai iya ba, ko da kai kana ƙaunar shi, canja shi ka kawo, don ƙasan nan ba ɗakin ka ba ne, ba falon ka ba ne. Magana ce ake ta al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu, ba magana ta wasa ba. Allah ya tsare mu. Shi mutumin da yake azzalumi mai son zuciya yakan hau jirgin halaka ne bai sani ba, ya ta yin ta'addanci akan haƙƙin mutane. Azzalumi yakan manta cewa zai tsaya gaban Allah. Yanzu don Allah jama'a, mutumin da ya dubi mota ɗauke da mutum 40 da wani abu ya cinna wa motan nan wuta, wannan bai gafala ba game da tsayawa gaban Allah? Eh? Wanda ya yadda za a tsaye da shi gaban Allah tsirara ba kaciya, wallahi ba zai yi haka ba. Duk mutumin da ya san cewa akwai ran da zai tsaya gaban Allah ba wando ba riga, yadda uwa ta haife shi, wallahi ba zai yi haka ba. Waɗanda suka gani suna cewa mace a motar, mata uku ke da ciki. Mace a motar saboda bala'in zafin wuta sai da ɗa ya fito daga cikinta, da ita da ɗan suka ƙone suka zama gawayi. A daular Shehu Usmanu, daular Shehu Ɗan Fodiyo, daular musulunci, a ciki wannan abun yake faruwa. Wannan kuma ba labari ba ne, waƙi'i ne, ga bidiyo hannun kowa. Yanzu magana ta wuce kenan, shi kenan ta shiga cikin sauran labaran da ta tadda a ƙasan, ita ma ta zama mai labari. Ministan tsaro kila ma 'ya'yansa ba su ƙasar, yana gidansa a kwanci.
Amma radda Allah ya tsaye da shi akan rayukan mutanen nan, zai gane cewa lallai da ya sani da bai yi ministan tsaro ba. Radda Allah ya tsaye da shugaban ƙasa da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan rayukan bayin Allah, a ran nan ban iya kare shi wallahi, kai ma baka iya kare shi. Ba maganar wasa ce ake yi ba. Waɗannan mutane da suke kisan kai ba ƙananan azzalumai ba ne, ba ƙananan azzalumai ba ne. Zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko yaƙi muka je kada mu yi musula, kada mu yi wa mutum mummunan kisa wanda zai lalata gawarsa. Kuma wanda ya riga ya ɗaga hannu ya ce na yi saranda, to shikenan ka ƙyale shi, in ka kashe shi ka yi laifi. Ka ji tausayin manzan Allah. Mu wannan shine tsarinmu. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, Allah ta'ala ya ce ranar da azzalumi zai ciji yatsa, ya qulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Azzalumi zai ce ina ma a duniya ban yi zalunci ba, na bi hanya irin ta Annabi Muhammad. Ina ma da irin hanyar Annabi nabi, ina ma da na riƙi irin hanya ɗaya tare da manzon Allah. Ya addu zalimu ala yadayhi, yana cizon yatsa. Allah ka raba mu da cizon yatsa duniya da lahira, duniya da lahira. Allah ta'ala ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum. A ranar tashin alkiyama azzalumai uzurinsu ba zai amfane su ba. Uzuri da za su kawo don su kuɓuta a gaban Allah, Allah ya ce ba zai amfane su ba. Sai ya ce walahumul la'anatu. A wannan rana suna da tsinuwa ta Allah a kansu, walahum su'ud dar, suna da mummunan makoma. Duk mutumin da ya sani da shi ake kisan kai a Najeriya, ko dai ya buɗe hanya an shigo da makami, wallahi duk wanda aka kashe da kai ciki, ko da kai ake kisan, ko da kai ake mitin, ko ka sani baka faɗi ba, ko kana ba da labari a waya ana wa mutane kisan gilla, da kai ake magana, ranar tashin alkiyama ba ka da uzurin da za ka kawo wa Allah ya ƙyale ka, ba ka da shi, wallahi ba ka da shi. Allah ka tsare mu daga zalunci. Uzurin da kuke ba 'yan ƙasa, ya ku shugabanni, ba zai amfane ku ba a gaban Allah. Allah ya ce walau alqama azirahu, ko da mutum ya kawo uzuri ba amfanin da uzurin zai masa. A wurin Allah uzurin ba zai yi amfani ba. Yanzu don Allah ka faɗa mani wane dalili za ka bani in gamsu da shugaban ƙasa da gwamnonin arewa musamman da waɗanda suke jagororin wannan yanki da ake fitina, a ce an ƙona mutum 40, an kashe su, an ƙona su, sun zama gawayi, ba a gan ku a wurin jana'izar su ba. Ko sun je? Bal shugaban ƙasa cillawa ya abin sai tafi Legas gabatar da littafi na wani arne can. Ina magana imani? Duk yadda kake so ka kare shi, bai da inda za ka kare shi, bai da wani abin da za ka kare shi. Soyayyarsa ma ta fita a zuciyarmu, soyayyarsa ta fita a zuciyarmu. Mu ɗin ne masoyansa wallahi, mu ne muka ƙaunace shi. Daga cikinmu akwai wanda suka ba da ransu saboda shugaban ƙasa, akwai wanda suka ba da dukiyarsu, akwai wanda suka ba da lokacinsu. Kai daga cikinmu Allah kaɗai san abin da kowa ya rasa don wannan bawan Allah. A yau ko da zuwa yayi wajen dangin mutanen nan ya ce jama'a, abin da ya faru da ku ban ji daɗi ba, Allah ya sauwaƙe gaba. Shin don Allah ba za su ji daɗi ba? Ba za su samu sanyi a zuciya ba? Amma ka je wajen ƙaddamar da littafi ana wa juna haka, ku ba yara ƙanana ba, ga ku ga kabari. Shekara nawa ya rage muku mutu? Mutane 'yan shekara 70 amma wasu na haka da hannu. Ina hankali, ina tunani, ina adalci, ina sanin ya kamata, ina sanin ya kamata yake, ina amfanin shekarunku? In an faɗa a ce wai an zage ku, an zage ku, iyakacin abin da ake faɗi kenan, an zage ku. Abin da ake faɗa kenan, maganar zagin ku ake ko maganar rayukan bayan Allah? Yau fa gashi abu har ya kai ga kwamishina.
Wace irin ƙasa ce da za a tsallaka a kashe kwamishina a gidansa? Eh? Wai kuma an ce an kashe kwamishina, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Idan ku shugabanni abu ya fara kawo kanku, ashe lokaci bai yi ba da za ku yi tunani. Wutar da ta ci talakawa ba za ta baku ba. Shi da abin da muke faɗa muku, dama gaskiya ba ta da daɗi, ko babanka zai gaya maka ko ɗanka, duk wanda zai gaya ma gaskiya ba ta da daɗi. Amma ka daure ka karɓa, za ta yi maka amfani. Allah ya gyara zukatanmu. Allah da kansa ya ce na haramta zalunci a kaina kuma na haramta shi a cikinku. Zalunci kowane iri. Yanzu nawa gwamnati ta bayar wajen wancan kaddamar da littafin? Don Allah ka je ka ji. Nawa gwamnati ta sai kwafi ɗaya? Wannan kuɗin bai isa a taimaki waɗanda aka ƙona wasu a nan ba. Akwai mutum ɗaya cikin wanda aka ƙona. Mutum ɗaya yana da 'yan gudun hijira a gidansa sun fi 30. Shi yake ɗauke da su, yana cikin waɗanda aka ƙona. Banda iyalansa fa, 'yan gudun hijira ya jibga su a ƙarƙashinsa yana ɗaukar nauyinsu, shi ma an ƙone shi. Abin yana nan zuwa kanku. Muna gaya muku ne don a gyara, don a gudu tare a tsira tare. Eh, wannan 'yan rayuwar tamu da kuke gani, mu mun rayu bi mafiyil kifaya. Ko yau Allah ya ɗauki ranmu, alhamdulillahi. To kaji, ba irin wanda za a ce ai abin nan yanzu nan ka kiyaye waɗannan mutanen sai su hallaka ka. Su su zauna a duniyar, muka kwana nawa za su yi. Ƙarshe ma ban kai inda zan kai ba za ka iso. Tafiyar kusa ce. To kaji, eh, Allah ya gyara zukatanmu. Zalunci yake kawo tawaye, wannan shine gaskiyar magana. Duk da ana samun tawaye ne daga wawaye. Duk wanda ya ce a ɗau makami a faɗa da gwamnati yana cikin wawaye. Wato bai karanta shari'ar musulunci ba, wanda ta kalli maslaha ta cewa a cutar da mu haƙura ya fi sauƙi akan a yi tawaye ƙasar ta narke gaba ɗaya. In kana son ƙarin bayani ka kalli Libya, ka kalli Iraki. Don haka ne annabi ya hana mu tawaye, domin idan aka yi tawaye haka za mu koma. To gara yadda muke da tawaye, duk da yadda muke ba daɗi, amma gara shi kuma da tawaye. Ba wai tsoron su ba ne ake ji, a'a, muna biyayya ne ga annabi Muhammad. Shi yasa ba ma tawaye. Amma a musulunci ne fa haka, a demokaradiyya akwai tawaye, kamar yadda shi shugaban ƙasa na yanzu ya jagoranci zanga-zanga. An yi haka ko ba ba? Shi ne ma a gaba. A addinin su na demokaradiyya akwai zanga-zanga. Mu a addininmu na musulunci ba zanga-zanga. Amma shi tunda yan demokaradiyya, don haka da an zo in kai ɗan demokaradiyya ne za a zanga-zanga, ku je ku yi abinku, ku ne yan demokaradiyya, ku je ku yi. Amma mu a musulunci, musamman limamai, ba wanda zai shiga gaba ya ce a zo a zanga-zanga, ba zai yiwu ba. Ana gane wannan ai. Kar ka ga liman ya ki zuwa, shi shari'a ya karanta, shi ko wancan ɗan demokaradiyya, demokaradiyya ya sani. Don haka a tsarin sa akwai zanga-zanga. Eh, da shugaban ƙasa ce a kai ma fa kai zanga-zanga. Lokacin da ka ce kar a kai mai naira 60 da nawa ne? Kai ne gaba. Kai kuma gashi tun 340. Allah ya sauwaƙe. Kai, wato duniya, duniya. Kuma wallahi jama'a, duk zunubin da aka yi a kansa zai zauna. Wannan shine gaskiya. Shi yasa shugabanci bala'i ne. Abu Dharr al-Ghifari, almajirin manzon Allah, saboda ƙoƙari ya musuluntar da ƙabilarsa gaba ɗaya 'yan fashi ne. Ya je ya zauna ɗaya bayan ɗaya sai da ya musuluntar da garin kakaf. Bai tsaya nan ba sai da ya haɗa da makwabciyar ƙabila, ƙabila Aslam, gaba ɗaya musuluntar da su. Wata rana kawai ana zaune garin Makka, a nan garin Madina, sai ga ƙura kawai tana tashi. Kaga dole hankali ya tashi, ko an kawo mana hari ne. Sai aka ji ana kabbara Allahu akbar, ana tahalili. Sai aka ce to waɗannan ƴan uwanmu ne musulmi. Da suka zo gaban manzon Allah ya ce duk waɗannan ƙabila ta ce duk suna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan kuma makwabciyar ƙabila ta su ba duk sun musulunta ya Rasulullah. Annabi ya jinjina masa, ya ba masa. Sai ya ce ya Rasulullah, ij'alni amira qaumi, ka sanya ni shugaban waɗannan mutanen, in zama ni ne shugabansu. Sai annabi ya dafa kafaɗar Abu Dharr Ghifari ya ce ya Aba Dharrin, innaka da'ifun. Annabi ya ce ya kai Abu Dharr, mai rauni ne kai, kai mutum ne mai rauni. Mai wannan ƙoƙarin annabi ya ce kai mai rauni ne. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi.
Annabi ya ce, ina so maka abin da nake so ma raina, yadda ban son fitina wa raina haka ban so maka fitina. Zan baka shawara ko bana nan, la ta'amuranna ala ithnaini, kar ka yadda mutum biyu su sa ka kai ne shugabansu. Wala tuwalliyanna mala yatim, kar a tara dukiyar maraya a baka ajiya ka karɓa wani ya aji. Haka annabi wa almajirinsa dan ya kuɓutar da shi daga fitinan shugabanci. Abu Dharr Ghifari, kai yanzu ko mutum ɗaya baka musuluntar ba, aka kafi shi rauni. Allah ya shar'anta mana ibada ta harshen mafificin halitta Annabi Muhammadu, wajen haƙƙin kowa a bashi haƙƙin shi, wajen mu'amala. Ko a tsarin kafiran duniya, idan ba za ka iya securing lives and property ne da wane ne ko ba ku jin a ƙasashen da suka ci gaba mutum ya ce ya sauka a mulki, ko ba ku taba ji ba? Haɗarin jirgi za a yi, minista ya ce ya sauka. A Najeriya mutum izan mayan mulki bai iya ba ya ƙi sauka, ga wanda bai iya ba ƙarƙashinsa ya ƙi cire shi, ai ta cutar da mutane, ai ta cutar da mutane. Malam, duk inda ka taɓa, ko dai ka ce an mana 419 ko ka ce an mana ƙarya, duk abin da ka faɗa daidai ne. Cewa aka yi za a yi maganin wutar lantarki da matsalarta, don Allah me ya canja? Babu abin da ya canja, ƙarya ce aka yi. Aka ce za a yi maganin matsalar tsaro, don Allah me ya canja? Ba abin da aka yi, ƙarya ce. Aka ce za a yi maganin matsalar ilimi, ba abin da ya canja, ƙarya aka yi. Ɓangaren lafiya ƙarya aka yi, ɓangaren man fetur duk ko'ina ƙarya aka yi. Wannan abun kunya ne wallahi. Allah ya tsare mu da abun kunya irin wannan. Babu abin da ya canja in dai gaskiya za a faɗi. Wani abun ma ƙara munana ya yi. In dai ana so a samu taimakekeniya tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, to daga cikin hanyoyin da ake biyowa a gaya wa shugaba gaskiya, kuma a yi mashi kyakkyawan wa'azi wanda zai kai gare shi. Yanzu da za ka je ka ce gidan shugaban ƙasa na zo yi mai wa'azi, za a bari ka shiga? Za a ce saboda tsaro kawo abin da za ka faɗa a gaya mai. Amma da yake neman ƙuri'an mu, malam, ba lungun da ba a je ba. Riga ko hada mai hoton zakuna da mai hoton birai duk an saka. Duk garin da za a sai a sa riga mai hoton biri irin na yan garin. In za a can a saka malin malin, yan malin malin ne. In za a can duk ba haka ake yi ba. To amma yau fa duk ga gwamnoni kana gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga barna daga cikin ku, duk wanda ya ga barna ya canja ta da ƙarfinsa. Idan baya iyawa ya yi magana akan wannan barna. Idan bai iyawa sai ya kyamaci abin a zuciya. Wannan shine mafi raunin imani. Allah ka raba mu da raunin imani. Raunin imani shine baka san abin ka kasa magana, ka kyamaci abin a zuciya. Ashe kaga lokaci yayi ga malamanmu, musamman malamanmu na Ahlus sunna, yadda muka ga an matsa wa Jonathan, an matsa masa akan magana akan rashin tsaro. Yanzu rashin tsaro ya fi na lokacin Jonathan munana. Shi wannan shafaffe ne da mai da ba za ku fito ku gaya masa ba? Idan kun ce kuna gaya masa cikin sirri bai ji ba, to ku san yadda za ku yi. Jama'a tana kallon ku, don ku kuka gaya musu jiya, yau kuma sun ji ku shiru. Muna kira ga malamai magada annabawa, ku gaji annabawan da gaske, ku fito ku gaya wa shugaba gaskiya tun a jihohi akan wannan amana ta rayukan jama'a. Yanzu arewa ma ba aiki suke so a musu ba ko titi, su ma zauna lafiya. Wai wani kawai ɗan shaye-shaye shi ake ba kuɗi kafin ka je ka girba gonarka. Shi za ka ba kuɗi, wanda bai biya ba shi ne aka je aka ƙona gonakinsu, duk kun gani. Mutum ya girba shinkafarsa, ya girba masararsa, ya aje, a zo a sa wuta saboda ya ɗaba na. A sa mata wuta ta ƙone, yunwar ta kashe shi. Allah ya tsare mu. To duk da wannan muna nan muna kiyayewa iya abin da muke kiyayewa gwargwado bakin iko. Mun sani cewa ba a gaya wa al'umma ku yi tawaye ga shugaba, wannan ba a yi a addinin musulunci.
A inda ake haka a addinin demokaradiyya, wannan ya halatta kamar yadda bayani ya gabata, kamar yadda kuma shi shugaban ƙasa ya ba da misali ya jagoranci zanga-zanga. A yau idan wasu suka jagoranci zanga-zanga a kansa, to kaga sun dai auna mai a irin mudun da ya auna wani. Eh, ko ba haka aka ba? Sun auna mai a irin mudun da ya auna wani. Eh, wa tilkal ayyamu ne ay nudawiluha bainan nasi wa duniya duwal. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da yin biyayya ga shugaba. Dole a yi wa shugaba biyayya, ko kana so ko baka so. Matukar bai ce a yi saban Allah ba. In ya ce a yi saban Allah sai a ce a'a, nan kan ba biyayya. To kaji, abinda muke gaya wa shugabanni su sani, ana amfani da waɗanda ba su da ilimi don cinna wutar zanga-zanga. Yau idan aka fara zanga-zanga, to fa waɗanda za su shiga cikin zanga-zangan mutane ne daban-daban. Akwai barayi, akwai 'yan siyasa da masu manufar siyasa da masu manufar sata da sauransu. Shi yasa musulunci ya hana zanga-zanga. To kaji, ba Yahude yake cewa mafi yawan mutane ba su da hankali. Kwarai haka ya faɗa. Ka karanta Jewish Conspiracy. It must be noted that men with bad instincts are more in number than the good. Haka ya faɗa. Yajibu an yulahaza anna zawi taba'i al-fasidata minan nasi aktharu adadan min zawi taba'i nabila. Idan ka lura za ka ga waɗanda suka fi mummunan hali cikin mutane su suka fi yawa akan masu kyakkyawan hali. Eh, ba a taɓa samun waɗanda suka yi fito na fito da gwamnati ba face ɓarnar da suka haifar ta fi wadda suke so su kauda. Mai neman ƙarin bayani ya nemi ya aka yi lokacin EndSARS. Ko ba ba? Sun lalata dukiyan miliyoyin kuɗi. Ashe kaga babu alkhairi a zanga-zanga. Wanda yake da ɗan kuɗinsa da ɗan shagonsa sai a ƙone. A yi menene ake cewa, a fasa kowa ya rasa. Yana haifar da fito na fito da jami'an tsaro. Shi yasa musulunci ya hana zanga-zanga. Zanga-zanga tana haifar da kashe-kashe tsakanin mutane. Kai banda abin da ake amfani da zanga-zanga na hannun waje ya shigo muku ƙasa. Yau da za a fara zanga-zanga za a ga Amnesty International ba fara ba faɗan za ta yi ba, tana zigawa tana rura faɗan ne. To muna so gwamnati ta kiyaye haƙƙin 'yan zanga-zanga, kar a taɓa wani, kar a ji ma wani ciwo, muna dai sa ido dai, amma a ci gaba, ku kuma haƙƙin ku dai ku yi, ku yi, ku yi. Tana ziga waɗannan, tana danna waɗannan. Bature, bature bala'i ne. Da kaga bature kusa da kai, malam, ka kalli duk inda kake, kasancewa ka shiga haɗari. Bature ya daɗe yana shuka bala'i, amma da yake shugabannin namu ba addini, ba su gane haka ba. Eh, ai kaga an aiko mana da allurar corona kyauta shekaran jiya ta shigo ƙasar nan. Maganin cizon sauro fa babu, malaria babu, abin da ke damun mu duk ba maganinsa nan, duk ba mu da corona, ƙarya ki. Amma an aiko da maganin corona kuma suka ce kyauta ne. Bature ba Yahude ya baka kuɗinsa kyauta. Malam, baka san ba Yahude ba. Ana can ana biyansa da crude oil, kai baka sani ba. Ya daidaita da mai gidanku gaba ɗaya. Sanda za a bada, wa ya taba ganin crude oil din Najeriya a nan wurin? Ta ina ake bi da shi? Sanda za a sallame shi ka sani? Wai kyauta ne. An sanar kyauta ne don ka rage kin ka gare shi. Ce Allahu akbar, ga su ba musulmi ba amma akwai kirki, Allahu akbar. Allah ya tsare mu. Duk da haka, da zalunci da mugunta, babban malami al-Imam Ibn Taymiyyah yake cewa in shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalimi ya ta matsata ya fi mun sauƙi in kwana ɗaya ba gwamnati. Rashin gwamnati bala'i ne, gara dai in haƙura. Abin da ya zama wajibi ga malamai da masu hankali su karkatar da tunanin al'umma cewa zanga-zanga fitina ce, kada a yi. Eh, kuma gaskiya a faɗe ta. Eh, to menene mafita? A bi Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad da tarihin magabatan ƙwarai, za a samu mafita. Ya ku ‘yan uwa, ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani cewa babu abin da ke kawo zanga-zanga sai ƙillatul ilmi, rashin ilimi. Ci Sai ya ce wasbiru, Allah ya ce ku yi haƙuri. To ya Allah, mun haƙura, mun haƙura. Ba tsoro ya hana mu fitowa ba, haƙuri ne, tunda Allah ya ce wasbiru ko mun haƙura. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ƙara kan magana Allah ya ce duk wanda ya ga abin da bai so a wajen shugaba ya ta haƙuri, ya ta haƙuri. Eh, za a waye gari ya wuce. To kaji yadda muke jin labarin wancan damƙa baɗa shatul ula da aka yi wa iyayenmu na shi mulkin wannan, tunda dai kaga iyayenmu sun tsallake, wala Allah mu ma za mu tsallake, jikokin mu su faɗi, kila mu tsallake baɗa shatahu. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shugabanninku zaɓaɓɓu allazina tuhibbunahum, su ne wanda kuke ƙaunarsu. Kaga mutum na son shugabansa yana ƙaunarsa, wa yuhibbunakum, su ma suna ƙaunarku. Don Allah ka taɓa jin wanda baya son gwamna Zulum? Ka taɓa ji? Sai dai bambancin siyasa ko wata ƙiyayya ta personal, amma in dai kana son mutum don yin abin da ya kamata, za ka ƙaunaci gwamna Zulum. Gwamna Zulum bawan Allah, Allah muna roƙonka ka tsare gwamna Zulum. Allah ka tsare shi, ka taimake shi, ka tsare imaninsa, ka ba sa ikon ci gaba da aikin alkhairi. He, yanzu wani zai ce shi ma wai ya salame mu ne, ko ganin shi ma ban taɓa yi ba, amma aikin alkhairinsa yana kaiwa ga kowa. Ana ganewa ko? To kaji, gaskiya guda ɗaya ce, gaskiya guda ɗaya ce. Malam, duk a ƙasar nan babu wanda suka dace da gwamna irin jihar Borno. Duk da fitina da gwamna take jihar ke ciki, idan ya gina makarantar boko ta yara firamare kamar jami'a, aiki tukuru a shiga daji so nawa ana kai mai hari. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare gwamna Zulum, Allah ya sa sauran su koyi. He, in ba haka ba za a ji kunya, ai koyi da na ƙwarai. To kaji, shugabanninku waɗanda masu wato mafiya sharri su ne wanda kuke ƙinsu suna ƙinku, kuna la'anta su suna la'anta ku. To kaji, babban malami Amr ibn al-As, babban sahabi, yake cewa ɗansa, ya kai ɗana, zan ma wata wasiya ka kiyaye. Imamun adilun khairun min matsarin wabilin. Allah ya baku shugaba na ƙwarai ya fi ruwan sama. Shugaban ƙwarai, ko ruwan kuka rasa, tun da na Allah ne, da ya ɗaga hannu ya ce Allah jama'a ta, sai Allah ya tausaya ya ba da, saboda na Allah ne. Shugaban ƙwarai. To kaji, tsari ba da zanga-zanga. Daga ciki kullum muna ƙara kira kuma ba mu daina wannan kira. Shugabanni da aka zaɓe ku, bai kamata ku ba da dama ba 'yan ƙasar waje su zo su rusa mana ƙasa. Idan aka ci gaba da matsa jama'a za su yi tawaye, don ba kowa ke da ilimi ba, ba kowa ke da ilimi ba. Wannan ko dama ce ga maƙiya su shigo su haifan mana da sharri. Eh, ka karanta littafin nasu na Yahudu, suka ce na hannu bazalnal khilafa baina kulla wahidin wa gairihi. Mu muka haifar da saɓani tsakanin wannan da wannan, da wancan da wancan. Fi jami'i aghradil umamiyyin shakhsiyyati wal qawmiyya. Tsakanin duk waɗanda ba Yahudawa ba, mu muka haifar da rashin fahimta na wane da wane da kuma ƙabila kaza da ƙabila kaza. Yau ana so a dasa bala'i a Najeriya cewa Bahaushe daban, ba Fulatani daban, ko ba haka ake ƙoƙarin yi ba? Har ma wai faɗan Zamfara, wai faɗa ne ake yi da Fulani da Hausawa. Ka ji ƙarya. Wannan na daga cikin sharrinsu. Idan ba ku faɗaka ba, ku faɗaka. Mu musulunci ne gabanmu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Yau kuma an ƙara wani sharri lokacin da matsiyacin nan Turji ya kira maulidi, ya ce duk wanda bai zo maulidin ba zai rufe masallacinsa. Wai wanda ake neman shi wanted, wai kuma shine ya maulidi. Ka ji renin wayo. Kuma ya aiko takarda, kuma ba a je an ritse shi a wajen ba, kuma ya yi maulidin. Dan izala da suka ki zuwa maulidin bai rufe masallacinsu ba, yanzu ya ce duk a rufe masallacin, an daina sallah. Yanzu waye gwamnati? Ba shi ba ne gwamnati? Eh? Yanzu me sharrin da zai fito a nan? Yanzu ya nuna cewa wannan Turjin to yana cikin 'yan ɗariƙa, ko ba haka ba? Ƙarshe a dawo ana rigima tsakanin izala ɗariƙa, makami ya shiga. Duk wannan ba sharri ba ne?
Jama'a, muna gane wannan? Sai suka ce to duk mu muka haɗa wannan fitinar. Me yasa? Suka ce mun yi wannan ne shekara, mun yi amfani da shekara 2000 muna wannan tsarin kafin muka ci nasara. Khilala 20 na karna wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa. Abin da yasa muke haɗa Najeriya da Nijar faɗa, mu haɗa jiha kaza da jiha kaza faɗa. Idan wata ƙasa ana faɗa da ita, kamar a zo ana yaƙar Iraki, to Kuwait ba za ta taimaka ba. Idan ana yaƙar kaza kaza ba za ta taimaka ba, sai ta bari a murƙushe ta. An riga an yaƙi ƙwaƙwalwar mu, kana ƙin ɗan uwanka musulmi saboda bambancin yare. A nan wa ya zaɓi yaren da yake so a halice shi a ciki? Akwai wanda ya zaɓi Allah ya yi shi bai rabe? Akwai wanda ya zaɓi Allah ya yi shi ba haushe ko ba fulatani? Akwai wanda ya zaɓi Allah ya aje shi a Najeriya? Ba mun samu kanmu ba ne a wannan ƙasa. Haka Allah ya so da mu, haka ya tsara mana, kuma ya haɗa mu akan addini ɗaya, akan kalma guda, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amma ana amfani da irin wa'innan abubuwa ana haifar mana da fitintunu, kuma al'umman mu an batta da jahilcin da ta kasa wayewa ta fahimci wai ina ne ma ke mata ciwo. Shugabannin kuma, malam, Allah ya sauwaƙe. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ƙasar nan tamu, Allah ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, waɗanda suke tada mana fitina mu ba mu san su ba, amma ya Allah kai ka san su. Ya Allah kai mana maganin su. Duk wanda yake da hannu akan kisan bayin Allah, duk wanda yake da hannu akan kisan bayin Allah, muna roƙon Allah ta'ala yi mana maganinsa. Allah muke roƙo ya mana maganinsa. Duk wanda yake da iko ya hana wannan abu bai hana ba, Allah muke roƙo ya canja mana shi da mafi alkhairi. Allah ya kawo wanda zai tausaya mana. Ya Allah, muna kawo kukanmu gare ka. Wannan ƙasa ta mu ta shiga rudani, ba tsada abinci ba, ba matsalar tsaro, kai ba abin da ke mana daɗi. Allah ka ba mu ikon komawa gare ka. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka tsare mana zuri'a. Allah muna roƙonka ka tsare hannayenmu daga kashe kowa. Allah ka sa kanmu kashe kowa har mu dawo gare ka. Allah ka tsare mu daga kashe kowa, kuma ka tsare mu daga masu mummunan manufa ta kashe mutane. Allah ka tsare mu, ka tsare rayuwarmu, ka tsare iyalanmu. Ya Allah ka tsare ƙasarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.